محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نور سطع في المدينة. من سادت سجوده، من ساد شهوده.
Malam, a madadin masu sauraro mu ne maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
من سادت سجوده، من شاهد شهوده.
To har yanzu dai a ci gaba da gabatar da bayanan da malam yake yi mana dangane da hukunce-hukuncen aure a musulunci, musamman ma kuma gabar da muka shigo a ɗan tsakanin nan ta yadda ake yin neman auren ma a musulunci. Insha Allah a shirinmu na wannan lokacin malam zai yi mana bayani ne a game da yadda ake fara neman auren, amma kafin a yi shi kuma sai a fasa. Ko dai daga ɓangaren macen ta ce ta fasa ko shi namijin. Bayan kuma watakila waɗansu abubuwa na kyaututtuka sun shiga tsakaninsu, ko shi ya kakkai mata ko kuma shi ma ya je nata iyayen sun shirya masa liyafa da makamantansu. To akramakallah, idan irin haka ta faru, dama wani ya iya cewa ya fasa aure tun kafin a yi shi ba kuma babu wani haƙƙi.
To, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Hakika kamar yadda muka shina, aure abu ne na amincewa juna da gamsuwa da juna da ƙaunar juna. Baya halatta a yi aure in akwai alamar tambaya ta ɓangaren namiji ko ɓangaren mace. Da haka muka gabatar da jawabi cewa ya halatta mutum ya je zance, kuma ya halatta ya ga wacce zai aura. Kuma muka yi bayani wajibi ne idan aka tambayi mutum game da halin mace ko namiji wanda za a yi aure, ya faɗi gaskiyar abin da ya shina, ba ƙari babu ragi. Sannan ko muka ce baya halatta mutum ya nemi aure akan neman auren ɗan uwansa. Sannan muka ce idan mutum zai yi aure ya yi istikhara kuma ya yi shawara. Istikhara shine ka yi sallah raka'a biyu ka ba Allah zaɓi. Istishara kuma shine ka nemi shawara daga mutane masu hankali ka kuma samu ilimin yin auren. Waɗannan abubuwan guda uku wajibi ne mutum ya gabatar da su. To idan an gama daidaitawa tsakanin miji da mata za a yi aure, dukkan abin da ake buƙata na aure ya kusanto, sai kuma ɗaya daga cikinsu ya ji ya fasa. Kamar mijin ya ce ya fasa ko matar ta ce ta fasa, ko kuma a gano wani abu da mijin ya ɓoye ko matar ta ɓoye wanda saboda shi za a iya fasawa. Kamar tsoho ne ya yi furfura sai ya ɓoye cewa shi saurayi ne, sai daga baya ta bayyana shi tsoho ne. Kamar inda ita kuma tana da ‘ya'ya sai ta ɓoye ba ta da ‘ya'ya, daga baya ta bayyana tana da ‘ya'ya, ko ta ce ita budurwa ce ta bayyana ita bazawara ce, ko kuma ta bayyana tana da ciki, ko tana da wata larura wanda bata yi wa mijin bayani ba, ko haka kawai ya ji ya ta fita daga ransa ko ya ji ya fita daga ranta, ana buƙatan a fasa auren. To wannan duka malamai sun ce to yaya za a yi? Domin wani yakan samu kansa a yanayin da ya kashe wa mace kuɗi mai yawa, ya yi mata siyayya iri-iri, ya daɗe yana yi mata hidima, lokaci guda sai a ce an fasa da shi. Ko shi ɗin sai sun gama shirye-shirye kaf, har sun sa an yi gado da kwaba, an je an gama tsare-tsaren komai, sai ce ya fasa. To irin wani abu yana da ciwo ta ɓangaren mace a ce an fasa aurenta. Haka yana da ciwo ta ɓangaren namiji a ce an fasa da shi. Inda kawai ba zai musu ciwo sosai ba sai dai wa iyaye da dangi shine inda su biyun suka haɗu akan sun fasa. Kowa ya yarda zai gaya wa danginsa a matsayin ya fasa. To idan aka samu wannan fasawar daga ɓangaren mace ko ɓangaren namiji, kuma kamar yadda kai tambaya ga hidimomi sun gabata, ya yi siyayya da dama, ko shi kullum yana zuwa yana kwasar girki a gidansu, ana ta yi masa liyafa, sannan kuma ƙarshe ya ce ya fasa auren ‘yarsu. To shin za su iya cewa wannan dukiya ko wannan hidima da suka yi masa ya biya su? Domin dama hidima ba a yi masa kawai don yana shi wane ba ne, an masa ne a matsayinsa na siriki. Kamar da shi ma duk kuɗin da ya kashe wa wannan mata ya kashe mata ne a matsayin yana so zai aure ta. Ya zo zance ya ɗauki kaza ya bayar, wata hidima ta tashi ya ɗauki kaza ya bata, wani ma har ya sai mata abin hawa, wani ma har ya zama hidimar gidan ma shi yake yi da hidimar karatunta da iliminta. Duk ya ɗauke yana yi.
Kuma daga baya a ce an fasa da shi. To malamai suka ce idan irin wannan ya faru a bisa abubuwan da ya bata ɗin, to malamai sun kasa shi zuwa kashi huɗu, ko sun yi maganganu guda huɗu akan mutumin da ya kashewa mace kuɗi kuma sai daga baya aka ce an fasa. Domin fasawa, kamar yadda na faɗa, za ta iya zama daga ɓangaren mijin ko daga ɓangaren matar. Saboda haka tunda zai iya yiwuwa daga ɓangaren mijin ko ɓangaren matan, kaga kowanne zai iya zama dalilin fasa auren. Wannan yasa malamai suka yi maganganu guda huɗu dangane ga maido da kaya ko kuɗi da mutum ya kashewa mace. Magana ta farko suka ce ya halatta mutum ya ce a dawo masa da abin da ya kashewa mace, matuƙar abin da ya batan yana nan. Wato ba kuɗi ba ne wanda ta kashe, ba kaya ne wanda ta sa sun lalace ba. To saboda haka sai a dawo masa da wannan abin nasa. Idan ko abin ya riga ya ɓace ko an kashe ko ya riga ya tafi, to ba shi da iko ya ce a dawo masa da shi. Wannan shine magana ta farko, wanda shine mazhaban Malam Abu Hanifa. Magana ta biyu su ne malaman da suke ganin ba za ka ce a maido maka da wani abu ba sai idan al'ada ce ta nuna ana maido da wani abin. Kamar yanzu misali mu al'adarmu nan, kaga akan maido da kayan zance, akan maido da kuɗin sa rana. Amma irin abin da mutum yake ba mace in ya je zance ba a maido da shi. Tunda an ga wannan wato kyauta ce ta girmamawa.
Shi ya niyya kuma
shi ya niyya ya bayar. Kuma gashi dama ya tabbata hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu kwatankwaci mummuna a cikin mu wanda yake yin kyauta ya ce a dawo mar da abarsa, kamar kare ne yake amai kuma ya zo ya lashe amansa. Kaga ai ƙazanta ce mutum ya amai kuma ya zo ya lashe. To aka ce wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim suka rawaito shi, wanda ya hana wato mutum ya yi kyauta ya ce a maido mar da abarsa. Haka nan akwai lokacin da Sayyidina Umar ya ba wani kyautar doki don ya dinga jihadi a kansa, sai mutumin ya bar dokin ya rame. Sai Sayyidina Umar yake so ya siyo dokin, ya bashi, yake so ya siya daga gurinsa don ya ci gaba da kiwonsa, saboda ya ga wanda aka bashin bai kula da shi ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ka kuskura ka siya, ko da zai siya maka shi da dirhami 1, domin wanda zai yi kyauta ya koma cikin kyautarsa to kamar kare ne ya koma cikin amansa. Wannan hadisi ne wanda Imam Bukhari ya rawaito. Sannan magana ta uku suka ce kowace irin kyauta ka wa mace, in dai har daga ɓangarenta ne aka samu fasawar, to ka iya cewa ta baka kayanka. Amma in kai ka fasa, ai kaga ba ka haɗa mata naushi biyu ba. Ga raɗaɗi na fasawa kuma ga raɗaɗi na ki dawo min da kayana. Kaga ai ba mutunci ma mutum ya fasa aure daga ɓangarensa kuma ya ce a bashi kayansa. Amma idan daga ɓangarenta ne, ka gama hidimarka komai, sai ta ce ta fasa, to wannan kana iya cewa a maido ma da kayanka. Domin kai ma ka haɗa maka mahangurɓa biyu. Ga fasawa kuma ga cinye maka dukiyarka.
Haka ne. To kamar kuma in akasin haka shi ne ɗin ya fasa, su ma iyayen sa iya cewa wani abubuwa da suka yi masa na hidima haka ɗin, irin wannan liyafar ko wani abu dai haka mai tsada da suka bashi, shi ma ya dawo da irin waɗannan abubuwa?
Eh, in dai dama duk saboda auren aka yi masa. Ai kaga ba ya zo ya kwashi girkin su, ya karɓi kyaututtukan su, kuma daga baya ce ya fasa ba. Sa iya cewa a biya su. Dama mun ce in daga ɓangaren sa ne ya ce ya fasa, to ba ya ce a dawo masa da komai ba. Domin ya haka ya haɗa musu naushi biyu. Wato ya fasa aure wanda akwai ciwo, sannan kuma ya ce a dawo mar da kayansa, shi ma akwai ciwo, to sai a yi ɗaya a fasa ɗaya. Ya fasa ɗin ba tare da ya karɓi komai ba. Haka in daga ɓangaren matan ne suka masa duk wannan hidimar, sai kuma daga baya suka ce sun fasa, to ba za su ce kuma ya dawo musu da abin da ya ci nasu ba, domin ai su suka fasa. Kaga kuma ba a haɗa masa wahala biyu, a fasa aure da shi sannan kuma a ce ya maido da abin da Aka yi masa ba.
aka yi masa ba.
To amma idan kuma wani shashi ne, wato aibi ne ya bayyana ta ɓangaren matar ko aibi ya bayyana ta ɓangaren namijin wanda wani ya ɓoye wa wani, to wannan ɗayan yana iya karɓar kayansa ko ya karɓi kuɗinsa. Wannan duk malamai suna ga cewa babu komai. To sannan akwai malaman da suke ganin kuma cewa idan mutum ya ce ya fasa aure ko mace ta ce ta fasa ko ma waye ya fasa, to kowa a mayan masa da kayansa. Wanda wannan ƙaulin na ukun nan da muka faɗa na cewa a lura da ta wani ɓangare ne aka samu fasawar wajen maido da abin da aka karɓa. Shi ne ƙaulin da malamai suka fi rinjayar da shi, kuma shi aka fi yin fatawa da shi. Cewa idan aka kawo maka rigima tsakanin miji da mata, wani ya fasa aure, ɗaya ya ce a maido mar da kayansa, to ka tambaya waye ya fasa. Idan mijin ne ya fasa, to ba za a dawo mar da kayansa ba. Idan mata ce ta fasa, za ta maido da kayan da ta karɓa, ita ta fasa. Duk wanda ya fasa, Shi miji idan ya kashe wa mace kuɗi kuma ya fasa, to ba zai ci a damar da kansa ba. Haka mace ta kashe wa namiji kuɗi kuma ta ce ta fasa, to ba za ta ce a dawo mata da kuɗinta ba. Wannan shine abin da malamai suka fi yin fatawa da shi.
To kuma ɗazu da kake bayanin cewa idan wani abu kamar mutum ya ɓoye haka, kamar ɓangaren shekarunsa ko abin da ya kama da haka, duk yana iya zama dalili. Sai ya tuno min cewa akwai wani mai sauraro da ya aiko da tambayarsa, wani Auwalu daga Gama, da yake cewa shi kuma duk da cewa shekarunsa sun ja, yana da kamar kimanin shekaru 52 yanzu a duniya, amma kuma akwai wata 'yar shekara 18, ita akan kanta ne ta ce ta ji ta gani tana so ya aure ta. Ya iya aurenta, akramakallah, ba wani cutarwa a cikin al'amarin?
To babu laifi dan an samu bambancin shekaru ta ɓangaren namiji ta ɓangaren mace. To amma ya kamata mutum ya yi tunani. Yanzu kana da shekara 52, ka auri yarinya 'yar shekara 18. Ka ga lokacin da za ta ƙara 10, kai ma ka ƙara 10, lokacin da take da 28, shi yana da 62. Lokacin da ta kai 30, shi yana da 64. Lokacin da ta kai 40, shi yana da 72. To, lokacin da mace ta kai wannan shekarun, a lokacin ne take da buƙata mai yawa. Shi kuma a lokacin ƙarfinsa ya riga ya tafi ya ƙare. Saboda haka in ba sa'a aka ci ba, shine za ka ga mata suna shiga wahala saboda ƙarfin mazansu ya ƙare, su kuma suna da sha'awa a lokacin, shi kuma ba shi da yadda zai iya biyan buƙatarta. Wanda daga nan ake samun matsala. Saboda haka yana da kyau a dinga daidaita shekaru. Mutum ya daina auren matar da ya mata shekaru da yawa, ko kuma mutum ya auri matar da shi ma ta wuce shi da shekaru da yawa. Duk da halal ne, ba haramun ba ne a musulunci a yi. In aka yi kuma ya yi aure, ba shi da wani ko ƙwarzane na suka. Amma kuma dubawa za a ga me zai haifa a ƙarshe. Shine ƙarfin ɗaya zai ƙare, na ɗayan yana nan. A lokacin mu'amalar ba za ta yi daɗi ba, wanda mun sha samun kyasa-kyasai irin wannan da yawa. Mace ta zo ta ce mijinta baya iya biya mata buƙata saboda lafiyarsa ta ƙare ko ƙarfinsa ya ƙare, ita kuma gashi tana da sha'awa. Ta nemi a sake ta, a yi rigima, kuma ta zauna a haka ta cutu, kuma ta je ta shiga saɓo, kuma ta saɓa wa Allah. Saboda haka kaga an shiga tsaka mai wuya. To wannan yasa dole a dinga lura da ƙarshen auren ba farko farkonsa ba. Farko farko sai ka ga abu ba matsala, amma kuma a tsakiya ko a ƙarshe sai ka ga matsalar ta haifi ko ta taso. Wanda wannan yana da matuƙar muhimmanci a dinga lura da shi. Sannan wata ran akan samu matsala ta ɓangaren abin da ya shafi wani ya zo ya kawo suka ga yadda za a gudanar da auren. Kamar misali, wani ya ɓoye wa matarsa cewa yana da wata matar, ya zo ya ce mata ba shi da aure. Sai daga baya ta bayyana cewa yana da iyali, yana da ‘ya'ya, ko ya zo ya mata ƙarya cewa yana da kuɗi, sai ta bayyana ba shi da kuɗin, ko yana da gida, ba shi da gidan. Kaga duk wannan ana yi. Kuma mace ta ɓoye shekarunta ko ta ɓoye ‘ya'yanta ko ta ɓoye wani aibinta na rashin lafiya ko na wani nau'i na wata kasawa ko wata zarmewa da take da ita, sai daga baya miji ya sani. To kaga duk wannan yana iya tasiri kafin a kai ga aure ya haifar da matsala. Saboda haka wajibi ne kowa ya bayyana wa kowa gaskiya tsakanin ma'aurata na yanayin da yake ciki domin a yi aure bisa ƙa'ida. Kuma shi yasa wasu malaman suke ga irin auren da ake kira baiko ɗin nan. Shi baiko ba aure ba ne. Domin mutane da yawa sukan tambaya cewa to na je na tura ‘yan uwana sun je sun kai sadaki. Tunda sun kai sadaki ai shikenan ta zama matata, sai mu ce a'a. Ai rukunan aure guda biyar ne wanda za mu yi bayanin su a gaba. Na farko akwai muhallin ɗaurin auren, shine miji da matar. Dole ne su cika sharuɗan da muka yi bayani da wanda za mu yi bayani a gaba. Rukuni na biyu shine amincewar wali, wala nikaha illa bi waliyin. Rukuni na uku shine shaidu, ba a aure sai da shaidu. Sannan rukuni na huɗu shine sadaki. Sannan kuma rukuni na biyar shine sigar ɗaurin aure na karɓa da bayarwa, sigatul aqdi, al-ijabu wal qabul. Sai an samu waɗannan sharuɗan guda biyar sannan aure ya tabbata. To samun wani shashi daga ciki ba zai halatta wa mutum matar ta kowace fuska ba. Amma akwai abubuwan da suka fi muhimmanci wanda in sun samu, ragowan wato su sharaɗin tarewa ne. Kamar misali ga waliyi, ga kuma sadaki, ga kuma sigar karɓa da bayarwa. An ba da sadaki, an ce an bashi ya karɓa.
Wali ya amince kuma ya bashi. Abin da ba a yi ba shine ba wanda ya sani. To wannan yauwa, to wannan aure ya yi, amma ba za ta tare ba, ba zai taɓa jikinta ba har sai an sanarwa da shaidu. Shine ya ce wa illam yushhida fala yabni biha hatta yushhida. Wato ba zai tare da ita ba har sai an shaidantar da su, ko hatta ya shahada, sai sun zama shaidu ne su cewa sun tabbata auren nan ya inganta, ya cika sharaɗin da ake buƙata. To kaga akwai abin da kamar sadaki misali ana iya barinsa a ɗaura aure bashi. To kaga an ɗaura aure bashi yayi. Gashi daga cikin rukunan nan guda biyar ɗaya bai samu ba, shine ba a ba da sadaki ba. Amma an ambaci sadakin ko an ce za a yanka sadakin daga baya, zai ba ta sadaki nawa aka ce sai daga baya a yi maganan nawa ne. To kaga wannan an yi dunkulallen sadaki. Daga baya idan aka yanka masa bai yadda ba, sai a koma sadakin tamka, wanda malamai suke cewa a duba to irin wannan matar kamar nawa ya kamata a bata sadaki, abin da malamai suka yanke dole haka zai bayar. To kaga wannan shi ma ana iya jinkirta shi aure yayi. Amma izinin wali da siga ɗaurin aure, waɗannan abubuwan su ba zai yiwu a yi su daga baya ba. Mutum ba zai ga mace yana so kawai ya gaya mutane shikenan kawai sai ya kama mu'amala da ita ba tare da wannan ba. Da haka kenan abin da muke gaya wa mutane cewa baiko ba aure ba ne, alƙawarin ɗaurin aure ne. Baiko ba an baka matar ba ne, alƙawarin za a baka ne. Domin da baiko ɗaurin aure ne, da an dinga samun abubuwa guda uku inda in an fasa baiko. In an fasa baiko ba a ce masa saki. Da saki ne ko kaga dole hukunce hukuncen saki za su biyo baya. To kaga ashe baiko ba aure ba ne, tunda an tashi rabuwa ba da saki ake rabuwa ba. Na biyu, idan ɗaya daga cikinsu ya mutu, a macen ba ta shiga ta kaba. Misali, idan mijin mace bayan an yi baiko ya rasu, da mijinta ne ya kamata ta yi takaba ko? To kaga ba a yin takaba. Tunda ba a yin takaba ko ya nuna ba aure ba ne. Sannan ba a raba gado. Idan aka yi baiko da mace sai ya rasu, ba za ta yi takaba ba, kuma ba za ka ji an ce an raba gado da ita saboda an yi baiko ba. Sannan baiko ba a kiransa saki, sai dai a ce fasawa. Sannan kuma an yi baiko, baban yarinya ba zai amince a gabansa mutum ya zo ya ɗauki yarinya ya tafi da ita wani guri ba. Sai dai a yi a ɓoye. To kaga waɗannan dalilai guda huɗu su suke bambanta mana baiko da ɗaurin aure, cewa an yi wani abin ne ana jiran a samu lokaci a ƙarasa wani abin. Da haka kenan mutum ba zai fake da cewa an yi musu baiko da yarinya ba kuma an sa ranar ɗaurin aure, kuma ya je yana mu'amala da ita cewa wai saboda ya riga ya ba da sadaki. Eh, ka ba da sadaki, uban yarinya ya amince zai baka. Amma caye an sa ranar ɗaurin aure kenan, da ya tabbatar ya baka ba da buƙatar kuma a sa wata ranar ɗaurin aure. Saboda haka wasu kuma kawai rana ɗaya ake komai a gama. Da ka tura waliyanka sai su ce to ai tunda kun zo ba sai an sake zuwa karo na biyu ba. Tunda kun riga kun zo, kun zo da sadaki, ku gaya masa mun bashi, kuma ga shaidu ga sadaki, a yi addu'a. To kaga wannan an ɗaura aure ne. Sai aka ce kuma ranar tarewar ta kaza. To wannan ba ruwanka da ranar tarewa. Tunda ta zama matarka, ko an sa tarewar ta shekara ɗaya ne ko wata kaza ne, wannan duka mutum yana iya ci gaba da mu'amala da matarsa. Kasancewan bata je gida ta tare ba, ba zai hana ka kai mu'amala da matarka ba. Wannan shine bambanci tsakanin an ɗaura aure ana jinkirin tarewa da kuma an sa ranar ɗaurin aure an yi baiko. Shi baiko ba aure ba ne, amma an ɗaura aure, tarewa dan bata tare a gidan ka ba ko ba a kai maka ita an yi biki ba, to wannan ba zai hana kai mu'amala da ita ba. Sannan wasu matan, kamar yadda muka bayani a baya, sukan sharɗanta cewa suna karatu ko za su yi karatu. Wanda wannan yana da muhimmanci mutum a cikin zancen da zai yi da mace su tattauna ya ji in tana da wani sharuɗa ko tana da wasu ƙa'idodi. Ita ma mace ta ji ko mijinta yana da wani sharuɗa ko yana da ƙa'idodi. Ina ga shi ya kamata ma a ce masu zance suna tattaunawa yadda za a yi zaman auren. Ba a zo a dinga ƙarya ana ta shirme ana surutu marasa amfani ba. Abin da ya kamata ku tattauna, yaya auren zai kasance, menene halinki, me kike so, menene ɗabi'arki, me ba kya so, yaya kike son rayuwa ta kasance, yaya ɓangaren ki ta ɓangaren tsafta, ta ɓangaren girki, ta ɓangaren mu'amala, yaya kike yin fushinki, in kin yi fushi yaya kike ji, kina da matsala aljanu ko kina da matsala ta kaza, ko kina da jinnu, ko kina da kaza, ko kina jin wani yanayi na ciwon jiki ko kaza ko kaza. Duka tambayi mace irin waɗannan, ita ma ta maka tambayoyi, to kai mai faɗa ne, kana da tsafta ko kana kaza. Duk dai a dinga tambayan juna yadda rayuwa za ta kasance, domin mutumin da ya zo zance Ba dole ne ya fito ƙarara ya gaya mace yanayinsa ba, ko ba dole ne ita ma kuma ta gaya masa yanayinta ba. Wani abin sai an yi aure sai ka ga haƙiƙanin juna ya bayyana, kuma a lokacin da kowa ba zai ji daɗin yanayin da ya ga ɗan uwansa na gaskiya a kai ba.
Ciki har da zancen karatu da kuma aiki ɗin kenan ko?
Yauwa, har da karatu da aiki. To ni fa ina yin karatu, saura shekara kaza in gama. In ka yadda mu aure a haka in ci gaba da karatu na in ƙarasa, to. In baka yadda ba, to ka bari sai na ƙarasa karatu na ka fito. To wani zai ce wa mace ya yadda, sai kuma an yi auren, sai kuma ka ga daga baya ya zo ya bijire, ya ce shi sam bai ma san da wannan magana ba. Kaga wannan shi ma ba daidai ba ne. In ka san ba za ka karɓi sharaɗin mace ba, ba za ka karɓi ƙa'idodinta ba, to bai kamata a ɗaura muku aure daga baya kuma ka zo ka ƙi yadda ba. Haka idan ta ce ina yin aiki, ka ce to na yadda ki aiki, amma ni ma ina da sharuɗa a wajen aikin. Ki zamo kamammiya kuma ki dinga shiga ta musulunci. Duk sanda na ga kin yi tabarruji ba zan yadda ba. Haka duk sanda na tsinci cewa kina mu'amala da wani namiji ta fuskar da bata dace ba, ni ma ban yadda ki ci gaba da aikin ba. To kaga shi ma ya faɗi ƙa'idodinsa, ita ma ta faɗi nata. Wannan tattaunawa amfaninta yana da yawa kuma za ta warware matsaloli da dama. Kuma bayan aure ma ɗin in an samu wani abu za ka ga an riga an san menene. Shi ya san wa ya aura, ita ta san wa ta aura, kuma kowa ya fahimci cewa ba a yi masa wani ɓoye wani abu ba na aibi, ba a kuma yi wani tadalisi, an yi wani abin da sai bayan aure an gan shi kuma a zo ana zargin juna ba. Haka kuma yanayi shi ma na tantance yanayi na ɗabi'a da halaye, shi ma yana da amfani kafin aure. Domin wani halinsa ba mai kyau ba ne, amma yana da dole ka gaya mace ina da fushi ko ina da faɗa ko ina da kaza ko ba na son kaza ko ba na son yanayi kaza, ba na son mai ƙazanta, ba na son mai kaza. To za ta dinga jin abin da kake so. Saboda haka in tana da shi ma za ta yi ƙoƙari ta yi maintaining ɗinsa. In ba ta da shi kuma za ta, to idan tunda yanzu an gano akwai inda ake zuwa a aro riga, a aro mota, a aro takalmi, a aro agogo ko a hayo. Akwai inda ake ba da hayar takalmi, da hayar agogo, da hayar hula, da hayar riga, kai har da hayar motar da mutum zai shigo ya zo zance. Kai wataran har da hayar kuɗin da mutum zai cika aljihunsa da shi, sai ya karɓo haya, ya zo ya zance, in ya tashi ya mayar. Su ma matan akwai ƙarya wasu, sai wai ba za a zo zance gidansu ba, sai ta je ta nemi wata ƙawarta ko wani gida da mai ɗan kyau haka. A can wai za a je zance da ita, sai ka zo gidansu a ce tana guri kaza. Saboda haka wai ba za ta yadda a zo gidan. To meye matsala dan an zo gidanku zance, gidanku ƙarami ne ko bayi da kyau, meye matsala a ciki? Ba shi ya gani yana so ba. Kuma mace ta faɗa maka gaskiyarta, ko namiji ya gaya wa mace gaskiyarsa, wataran ya fi inganta aure.
Da masu aro gwalagwalai.
Yawwa, da mata masu aro gwalagwalai, da kuma wajen kayan ɗaki ma wasu ma ana ɗauko haya. Ko a je a ciyo bashi mai tsanani a yi wa mace kayan ɗaki don a fita kunya. To duk waɗannan abubuwa ɗin ba dole ba ne, kuma a daina takurawa kai, kowa ya yi gwargwadon abin da Allah ya hore masa. Mutum ya zo yana son ‘yarka, gaya masa gaskiya, ni fa ba ni da ƙarfi, abin da zan nake da shi kaza ne, in ka yadda a yi aure to, in baka yadda ba shikenan. Kaga ba wani ɓoye-ɓoye. Amma a zo a zauna a ce to yanzu ga auren yarinyar nan yayi, gashi ba mu da hali ko ba mu da kuɗi, to yanzu ya za a yi? A ce to ai a je a ɗauko bashi mana, ko kuma kar a je a ji kunya ko abin ya zama abin magana. Shine nassin mata, a ce kada abin ya zama abin magana ko ya zama abin gori. Wata rana sai wa matar gori, wani ya ce to ai da aka tashi aure ma ke halin ma baki da shi, iyayenki ma ba su yi miki kaya ba. A wajen Allah ai komai mai sauƙi ne. In ka ga wahala mu muka sa kanmu. Allah ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin. Allah bai sa muku kunci da takura a cikin addini ba. Wani guri ya ce yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Allah yana nufin sauƙi a gare ku, baya nufin wahala a gare ku. In dai ka ga dama mun takura mun shiga tsanani, to al'adar mu ce. Amma addinin Allah baya takura mutane sa su cikin tsanani. Kullum abubuwa suna tafiya ne a tsanake, a nutse, yadda kowa ba zai cutu ba. To kaga waɗannan bayanai da za a wa juna da fahimtar juna da gaya wa juna gaskiya da bayanin haƙiƙanin yadda mace take da haƙiƙanin yadda namiji yake kafin a yi aure, da bayyana wa juna halaye da tattaunawa ba tare da ƙarya ko yaudara ba. Waɗannan abubuwan su sukan sa aure bayan an yi shi ya samu security kuma ya yi maintenance, a daɗe ana amfani da shi ba a shiga matsala ba.
Haka ne. To Allah subhanahu wa ta'ala Ya datar da mu, ya sa kuma mu riƙa yin aiki da waɗannan abubuwa da muke saurara. Amin.
Annan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka wa wanda ya ɗauki wannan nauyin shiri da alkhairi, ya tsare dukiyarsa da arzikinsa da mu gabaki ɗaya, ya zauna mana da ƙasarmu da jiharmu da al'ummarmu lafiya, ya ba mu ci gaba da arziki mai ɗorewa.
محمد نبينا،